To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya muka sake karɓar bakuncin shugaban hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, wato Isa Likita Muhammad FSI. Kuma muna fatan dai jin inda aka kwana game da sabbin matakai da ya ce zai ɗauka tun a wancan lokaci da ya zo jihar Kano a matsayin sabon shugaban ita wannan hukuma domin yi wa tafkar hanci kan matsalolin ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Wato tun a wancan lokaci akalla za mu iya cewa wajen watanni 7 kenan tun watan Maris da muka karɓi bakuncinka a shi wannan zauri, kuma mun tattauna kan wannan matsala ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ko ta'ammali da su da irin illar da suka haifar a cikin al'umma, ganin cewa su ne kamar tushe na dukkanin matsalolin ma da ake kokawa da su. Masu aikata laifuffuka irin su matsalar tsaron nan da suwaye, ana ganin sai sun sha wani abu ya juyar musu da tunani sannan ma suke iya zuwa su aikata ire-iren waɗannan miyagun laifuka. To ka zo jihar Kano tun a wancan lokaci kuma mun karɓi bakuncin ka a wannan zaure, ka faɗa wa masu sauraro ire-iren matakan da za ka ɗauka domin ganin an kawo ƙarshen ita wannan matsala ko kuma dai an rage ƙarfinta da kaso mai rinjaye. Zuwa yanzu akalla wata 7, Isa Likita Muhammad FSI, me ka cimmawa daga watan Maris zuwa yanzu daga zuwan ka wannan hukuma?
To da farko dai zan ce na gode ƙwarai da marabtata da kuka yi a wannan safiyar. Sannan ina farin cikin zuwa gidan rediyon Freedom, kuma ina murna da cewa kun anshe ni da hannu biyu.
To alhamdulillah.
To babu shakka mun samu nasarori da yawa tun daga lokacin da muka ɗauki ragamar mulki ta hukumar hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano. Wannan ya biyo bayan irin matakan da muka ɗauka na inganta ayyukanmu da kuma ƙara masu ƙarfi da ƙwarin gwiwa a nan jihar Kano. Da farko dai mun shigo da sabbin dabaru na samun bayanai na sirri daga wurin jama'a. Da farko abin da ake yi shine mutane suna jin shakka na ba da bayanai na sirri gare mu. To tun da na fara ba da tawa lambar da kaina, an samu ci gaba ƙwarai ga irin wannan yunkuri na mutane su ba da bayanai na sirri wanda ba su da shakka yanzu cewa idan suka bayar babu irin fargaba na cewa kila sunansu ko abun nan nasu, identity nasu zai tonu. To mutane sun samu irin confidence na cewa idan suka bayar they will be covered, so shi yasa suke fitowa. To
Ma'ana za a kiyaye sirrin su.
Yawwa, to shi yasa suke fitowa suna ba mu bayanai na sirri. To kuma kasan babu a wata jami'ar tsaro ko hukumar tsaro da za ta samu nasara ba tare da bayanai na sirri ba. To wannan ya sa daga wannan lokacin zuwa yanzu har mun samu a jihar Kano mun samu lambar yabo guda biyu daga hukumar mu ta shalkwata hukumar mu. Ba zan ce na samu ba saboda ba ni ke ainihin aikin ba, yara na ne ke aiki. So shi yasa nake cewa mun samu lambar yabo wanda ya biyo bayan cewa ma yara wajen guda shidda Allah ya sa suka samu promotion saboda aikin da suke yi. Yawa, to shine zanta ɗaya kenan. Na biyu, yawan ƙwayoyin da muke kamawa a nan jihar Kano ya sa an ga cewa lallai mun yi aiki tukuru, wanda ya sa har mun kama tabar wiwi wadda ta kai kusan ton 5 daga wannan lokacin zuwa yanzu. Da kuma irin ƙwayoyi wajen kusan ton 1 na ƙwayoyi irin su Rohypnol da Roche da tramadol da kuma codeine wanda muke kira psychotropic substances. Mun kama kusan kilo 800 da wani abu daga wannan lokacin zuwa yanzu.
To, sannan ga su cocaine da heroin duka su ma a ciki.
Da ana samu ana kama?
Duk ana samu ana kamawa, kuma nan duka cikin Kano aka kama su. So kaga abu ne wanda muka ganin muna alfahari da cewa Allah ya sa yunkurin da muka ɗauka na sabbin dabarori na bincike da kuma samun bayanai na sirri, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am. To, duk waɗannan abubuwa da ka bayyana, ka ci nasarar samun kama su ƙarƙashin bayanan sirri da ka haɗa kai da al'umma ake taimakawa aikinka.
Kwarai.
Damuwar mutane idan an samu nasarar kama ire-iren waɗannan ƙwayoyi ko abubuwan sa maye, ba sa jin ya aka yi da su. Wai idan an kama, me ake yi da su?
To, bari bayyana maka yadda abun yake. A lokaci da aka fara wannan hukumar, sai an samu nasarori da yawa. Idan aka kama ƙwaya, yawanci abin da ke faruwa, sai randa aka gama case, randa kotu ta yanke ma mutumin nan hukunci na cewa ko an wanda ake zargi kenan da kawo ƙwaya, ko dai a sake shi daga kotu ko kuma saboda wani abu an ɗaure shi. To, duk abin da ya faru dai, ita ƙwayar ba za ta bar hukumar NDLEA ba. To, bayan in an ɗaure shi ne, to ƙwayar tana nan wurinmu, saboda da akan kai kotu a aje. To, daga baya sai aka samu wasu 'yan matsaloli suka biyo baya, sai aka ce to duk lokacin da aka kai ƙwaya a court, to idan kotu ta yi accept nashi as evidence, aka yi tendering nashi, kotu ta yi accept, in aka gama sai a mayar muna, sai mu dawo da shi mu aje. To, idan aka yanke hukunci sai mu dawo da shi still mu aje wurin mu. To, ran da muka ƙwayar ta taru da yawa yadda babu wuraren aje wasu, to sai mu apply a kotu ta hannun lauyan mu ya kai kotu. Shi admin judge shi zai ba da damar cewa a je a yi destroying wannan ƙwayar ta kamar ta hanyar ƙonawa kenan. To, ran da za a ƙona ƙwayar ta taru, za a tara wuri guda, kotun za ta zo wurin ta binciki ƙwayar, a yi testing a gaban kowa, a tabbatar cewa wannan ainihin ita ƙwayar ce wadda aka zartar da hukunci a kanta. Sannan a ƙona. Za a gayyaci 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki a irin wannan hannu da kotu da kuma officers namu. To, abun yakan zama wani lokaci aka yi buki sosai, har ma mukan gayyaci mutane daga shalkwatan mu, kamar chairman namu yana iya zuwa ko ya turo wakilai waɗanda za su yi witnessing wannan destruction ɗin. To, aka yi testing sai a tabbatar cewa an destroy. To, wannan abun shine kan sa mutane wani lokaci su ce ba su ji abun da aka yi da ƙwayar ba. To, yakan daɗe saboda case Banda haka ma, ka san judicial process is painstaking, yana ɗan ɗaukar lokaci, saboda me?
Sai an tara su da yawa tukuna.
Ba kurun cases na ƙwaya ne Federal High Court take handling ba. Akwai cases da yawa. Federal High Court ba a yi ta don cases na ƙwaya kurun ba. To, saboda haka case guda yana iya ɗaukar maybe shekara guda ko fiye da haka ma wani lokaci kafin a gaba shi. To, kafin a gama a tara ƙwayar, kuma ba damar ka yi destroying ƙwaya sai an gama da case ɗin, saboda idan mutum ko da an gama da case a Federal High Court, in ba wanda aka yanke ma hukunci ya yarda da wannan hukuncin da ake mai, yana da hurumin ɗaukaka ƙara. To, kuma idan aka ɗaukaka ƙara, an fara bin the whole process kuma daga start, sai an sake tendering wayannan evidence ɗin. So kaga
In an kona su kuma ba zai iya yiwuwa a kawo su kotu ba.
So dole ne a yi ta aje su sai lokacin da an ka shari'a baki ɗaya, wanda aka yanke ma ƙara ya yarda da hukuncin da aka yanke ma, mu kuma da muka kai ƙara mun yarda da hukuncin da an ka yanke ma wanda muka kai ƙara ya aka zarge shi da ga abin da ya aikata.
aka gama shari'a baki
Saboda mu ma kanmu wani lokaci idan kotu ta yanke hukunci, muna da dama mu ce ba mu yarda da hukuncin da kotu ta yanke ba. To, kotu ita kanta tana ba da dama idan ta yanke hukunci sai ta ce to wanda duk bai yarda da hukuncin da ta yanke ba yana iya ɗaukaka ƙara zuwa gaba. Supreme Court ne kurun ba ta da wannan. Idan Supreme Court ta riga ta yanke Eh, in ta riga ta yanke hukunci, to shi yasa ake kiranta daga ita sai Allah ya isa.
Kotun koli ba?
So shi kenan.
To, duk da wannan nasarori da ka bayyana cewar kuma ka samu din, rahotanni sun gwada cewa har yanzu dai Ba a gama maganin wannan matsala ba.
Ƙwarai kuwa.
Tana ci gaba da karuwa a cikin matasa, musamman maza da 'yan mata duka. Waɗanne bayanan sirri ka samu, tun da ka ce cin nasarar, tushen cin nasarar aikin kamar samun bayanan sirri ne daga al'umma? Menene ka gano daga bayanan sirri na da yake janyo karuwar al'amarin?
Karuwa, to ba za mu ce karuwa ba, mutane dai suna yi har yanzu, saboda ba mu samu nasarar ƙare abun ba, amma ba wai abun yana, to za a ce, to bari dai in yadda da magana ka cewa karuwa, saboda idan sabbin mutane na shiga, wasu kuma suna fita, za a yi kamar karuwa abun ke yi.
To shi
Amma a zahiri gaskiya mun samu ragowar hana sha, ragowar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Ya ragu, saboda da idan kai la'akari a shan tramadol da codeine, Kano ita ce ta ɗaya.
Ya ragu sosai.
To yanzu mun koma wajen ta takwas ko ta tara ma, tunda idan na tabbatar da idan aka yi kididdiga yanzu za mu koma na 10 wani abu. Wannan ya biyo bayan nasarorin da muka samu. To bayanai sun nuna mana cewa yawanci abun da ke faruwa shine mutane suna, ban san yadda ake kiran denial ba a Hausance, da yake Hausar ta ba ta Sukan rudi kansu cewa idan yaro ya shiga shaye-shaye, iyaye ba za su yi saurin amincewa da lalle yaron su yana da problem su kawo report da sauri ba, sai abun ya kusa hin karhin su sannan su zo su kawo report.
Musantawa ko.
Wasu ma idan suka zo sai su fara kuka don a ga tausayin su, a aza ko cewa su abun ya rinjaye su ne. Alhalin kuwa yaro yakan fara abu tun yana ƙarami. Marmakon su yi reporting, to sai sun bari abun ya yawa har wasu sun ma yi koyi da shi sannan su yi reporting, ko yan uwan shi ko yan kannen shi ko kuma Ko mutanen unguwa su yi koyi da shi, suna ganin kamar lifestyle ɗin da yake ɗauka mai kyau ne.
Ko mutanen unguwa.
Kasan shi matashi, yaro shi in ya taso, abun da duk society ba ta so, al'umma ba ta so, shi abun da yake ƙoƙarin ya samu ke. Shi yasa ka ga ganin yaro yana sama kanshi wasu sunan nake, wasu su ce terror, wasu su ce lion, saboda dai a ga kamar yana da hazaka da kuzari da kuma bijirewa al'umma lokacin yana matashin shi. To abun da ke sa idan suka ga wani wanda yake abubuwan da yake yi ba yi daidai da abun da al'umma ke so, sai su ƙoƙarin su bi shi, su aza ko shi ne mai kyau. To yawanci abun da ke sawa kenan. Na biyu, idan uba yana abu, to akwai tsammanin cewa yaro idan ya tashi shi ma dole zai ɗauki wannan abun. Saboda me? Idan a duba misali, idan kamar uba ya tashi yana son shan sigari, yakan aiki yaro ya ce, "Je ka sayo mini sigari." Wata rana yaro zai dawo babu kara guda ko kara biyu, sai ya ce ma baban abin ya faɗi. To yawanci yaron shi ke sha ya yi experimenting. Tun yana experimenting, wata rana har yanzu ya kai ga roƙon baba kuɗi, "Baba, yau ba za ka aike ni sayan sigari ba?" To kaga ai in ka ji yaro ya fara wannan, to akwai abin da yake bi. To saboda haka idan yaro ya tashi ya ga abin da ake yi gida, ba abin da ka faɗa mashi yawanci yaro ke yi ba, a'a.
Wanda kake aikata.
Yawwa, to shi yasa ake cewa idan mutum yana so ya tarbiyyantar da yaro ko iyalin shi su bi abin da yake so, to yayi shi wannan abun, abin da Bature ke cewa lead by example. Saboda abun da ka yi shine yaron ka zai kwasa.
Wato na fahimta bisa ga dunkulallen bayani kan waɗannan bayanai da kake mana shine sakacin iyaye da rashin ɗaukar mataki tun daga farkon fara matsala shine yake janyo karuwar matsalolin a tsakanin
Sannan yanzu kuma saboda matsalar rayuwa, za ka ga da uwa da uba an fita tun safe, ba za a dawo ba, an bar yara a hannun wasu waɗanda su ba su ne ya kamata alaƙa su tana cewa su tarbiyyantar da yaran ba, a'a, ɗabi'un waɗannan mutanen da aka bar yara a wurinsu shine yaran za su ɗauka. To uwa da uba suna can suna hidimar yadda za su ci abinci, su ci da yaran da sauransu. Wani lokaci ma idan ba an kara ba, kayan su fita yara ba su tashi bacci ba, su dawo yara sun riga sun kwanta. Saboda haka yaro ba zai samu damar ya faɗa ma uwa ko uba ga abin da ke damuna ba, ya faɗa ma uwa ko uba su sani cewa yana da ko wasu matsaloli ba, har ya kai ga faɗa ma waɗanda bai kamata ya faɗa ma ba, sai ya bi tarbiyyar su, su ce mashi, to an kai haka za ka yi. So shi yasa ka ga irin waɗannan abubuwan suna karuwa, ana ganin sabbin mutane na shiga. Amma idan aka samu ana kwaɓonsu ta hannun iyaye, kuma iyaye na yin abubuwan da ya kamata su yi na tarbiyya wanda yaro zai kowa, to za ka samu cewa an samu raguwarsu. To amma mu a hukumance mu muna ganin mun samu nasarori, saboda ko nan jihar Kano yanzu idan ka, anyway, ba za ka ji lokacin da za a buɗe wayoyi a ce mutane su kira, za ka ji mutane suna yaba muna. Saboda me? Duk kiran da an ka yi mini cewa akwai problem wuri kaza, ko a makaranta ko a wani ne, za ka ga na tura jami'ai mu sun tahi sun tarwatsa mutanen nan da ke. Akwai wata makaranta da muka je kwanan nan, ni yau bai kai sati guda ba, muka kwaso mutum wajen 30 da wani abu a makarantar.
Duk suna shaye-shaye?
Shaye-shaye suke yi a makarantar. Mun ma kama kilogram, abun nan, gram wajen 350 na cannabis cikin aji, na wiwi, tabar wiwi da muka kwaso, da mata da maza duka suna wurin. Muka kwaso wajen 30 da wani abu muka ɗauko. To kaga shaye-shaye, sai su je makarantar sun yi kaka gida cikin makarantar, kuma ba su duk in mutum zai wuce wurin ko da jakka, in mace ce su ƙwace jakkan su yi mata duka, dole ta gudu. In namiji ne ma haka, the same thing. In kai ranke ranke ne suka ga babu su shakkan ka, sai su ƙwace abin da kake da, su ƙwace waya, su ji maka. Su kaga sai na tura yara suka tafi wurin suka kwaso mutanen gaba ɗaya. Yanzu haka suna nan cell ɗin mu.
Kuma duk ka samu bayanan sirri ne kafin a je a aiwatar da wannan wannan samame.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai. Saboda yanzu wayata nake bayarwa directly, saboda mutane su samu confidence cewa idan suka kira suka ji wani abun ya fita, so su tabbatar daga wurina ne ko kuma daga wanda na assigning. So saboda haka ne mutane suke samun confidence na su kira, saboda sun tabbatar da cewa idan dai ni na ɗauki wayar na kira na ce to ga wanda za ka yi magana da shi, to ka samu cewa wannan mutumin dole ne ya rufa ma wanda ya kira asiri.
To ta ɓangaren samun da ya karuwar al'amarin daga tushensa, ma'ana inda waɗannan miyagun ƙwayoyi suke shigowa, wasu daga cikin 'yan kasuwa musamman a harkar magunguna akwai zarge-zarge na fakewa da irin wannan sana'a tasu, kuma suna shigo da ire-iren waɗannan miyagun ƙwayoyi.
Eh. Gaskiya ne.
Kun ɗau mataki daga zuwanka akan irin waɗannan, kuma me aka wani ci gaba aka samu?
Akwai ƙungiya da ake kira MATAN a nan jihar Kano, that is Market Traders Association of Nigeria. Mun yi meeting da su, yanzu haka ma muna da project da muke so mu yi da su. Su suna ba da taimako ƙwarai, saboda su ne waɗanda ke kula da masu saye da sayarwa na jihar Kano. Kuma waɗannan mutane ba ƙananan mutane ba ne, saboda in kai tunani cewa Kano, duk lokacin da aka kira sunan Kano, hasali ma dai idan ka duba taken jihar Kano, Center of Commerce ne, cibiyar kasuwanci a nan musamman, ba wai a Najeriya ba, Afirka ta yamman nan, West Africa, dole za ka samu cewa ƙasashen da ke nan gefen a nan Kano suke dogaro da saboda kasuwanci.
Cibiyar kasuwanci.
To hada-hadar kasuwanci takan sa idan da ka samu mutane da yawa, sannan in kai la'akari da cewa ita jihar Kano ita ce jihar ta yi kowanne jiha a nan Najeriya yawan mutane. So saboda haka dole ne a samu wasu ɓata gari waɗanda ke fakewa sai su laɓe ga sabara su harbi barewa saboda irin wannan abin. To irin wannan shi ke sa za ka ji mutane suna fakewa. To amma wannan ƙungiyar da muka haɗu da su yanzu sun ba mu kudurin cewa lallai za su rinka bincike kuma su kawo muna reports na mutane waɗanda aka binciko cewa suna laɓewa ga wata sana'a amma suna sai da ƙwaya. Saboda mun samu labarin akwai wani wanda ya mutane ma ba guda ba waɗanda ke fakewa kamar ko zannuwa suke sayarwa ko yadi ko wani abu haka, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna sai da ƙwaya ne. Har yanzu haka akwai mutum biyu waɗanda yara na suke bincike. Kasan mu abin da muke yi, investigation yana ɗaukar lokaci, sai lokacin da muka tabbatar mun samu cikakken abu. Kuma ba wai mu kama ka da ko ƙwaya ɗaya ko biyu shine buri mu ba, a'a, muna so mu samu evidence ne mai tarin yawa wanda idan aka kai gaban kotu, criminal jurisprudence yakan nuna cewa you have to prove beyond reasonable doubt to a judge. Ban san yadda zan bayyana shi ba.
Sai ka bayar da hujjar da za ta gamsar da kotu.
Yawa, saboda wanda duk yayi law zai san wanda abin da nake criminal, kafin mai shari'a ya hukuntar da wanda ake zargi da laifi, Wanda ba wai civil case Sai an ba shi hujja yadda ta yi convincing nashi daidai daidai yadda judge zai yi hukunci kan shi, ya ce to lallai an same ka, babu sauran shakka a zuciyata cewa kai you are a criminal.
Wanda ake zargi. Sai an ba shi gamsasshiyar hujja.
Saboda idan aka riga aka labelin naka as a criminal, to akwai abubuwa da yawa da zaka rasa a ƙasa. Kaga dai ba za ka samu kai contesting siyasa ba, ba za a taɓa baka wani ya mukami ba a ƙasa wanda ya nuna in an same ka as an ex-convict. To sannan in kai jami'in tsaro ne ko wani abu, once aka same ka da wannan, ka bar jami'in nan, dole ba za ka sake zama jami'in tsaro ko wani abun nan ba. So saboda haka kotu takan ɗauki lokaci ta yi nazari sosai, ta tabbatar babu sauran shakka, because an san maganar kotu idan ta riga ta fita, to sai dai in wata kotu ta yi quashing nashi wadda ta yi wannan girma, ko kuma an same ka free, sannan a ce kai an wanke ka da wannan laifi. To in ba haka ba, once aka riga aka pronounce naka as a criminal, to shi yasa sai mun tsaya mun tara evidence daidai daidai yadda za mu yi convincing kotu sannan mu kai. To yanzu haka muna nan muna cin gaba da bincike saboda mu samu evidence kan waɗannan mutane. To kuma
Ma'ana na fahimta daga wancan lokaci zuwa yanzu babu wani aiki da ka fara kullawa tsakaninka da musamman ita wannan ƙungiya ta masu harkar kokin kasuwanci, ballantana a fara samun sakamako na kama waɗansu masu kasuwanci.
A'a, akwai ayyuka ƙwarai da muka kulla. Yanzu haka na ce maka mun fara project, saboda ba wai na kamu ne kurun ba. Aikin NDLEA ya kasu kashi biyu ne yadda na faɗa maka. Akwai demand reduction, akwai supply reduction. Supply reduction shine a bi a kama masu laifi, a kai su gaban kotu a hukuntar da su. To demand reduction kuma shine wayar da kan jama'a. Shi ma yawwa, a nuna musu illa shan ƙwayoyi da fataucinsu da kuma advantage na barin shan ƙwaya da kuma zama lafiya da kuma ya abubuwan da za ka yi ka kare kanka daga yadda za ka hana ma kanka mu'amala da fatauci da miyagun ƙwayoyi.
Da su rage amfani da irin
To ta nan ne akwai rehabilitation, waɗanda suka riga suka fara sha.
Yadda za a sabunta tunanin ƙwaƙwalwa.
Yawwa, a sabanta tunaninsu, sannan a sa su zama mutane na gari na kirki yadda al'umma za ta amfana da su. To ta nan muna da aiki yanzu da matan yadda nake gaya maka. Akwai cibiyarmu ta canza tunanin mutane waɗanda ke shaye-shaye a nan NDLEA, ba a gama gininta ba. To matan yanzu ta yunkuro, za ta yi gangami, za ta yi kira taro. Already ta turo min takarda, yanzu na tura mutane na kwamiti, kwamitin nan ta haɗu tana aiki da su. Saboda haka ba za mu ce ba mu fara aiki da matan ba. Lallai ƙungiya ce wadda ta samu karbuwa gare mu
Kuma kai ma kana ganin ci gaban nasarar aikinka da irin alaka da su.
Kwarai da gaske, Ƙwarai da gaske.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS a lambar waya 09024414961, wato 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook.
Yaƙi mu kai da rashin ɗa, kowa ya lura da zamani. Yaƙi mu kai da rashin ɗa. Zama gaskiya ya hina ƙarya, in ji gwamnatin mu ta tarayya. Zaman gaskiya ya hina ƙarya, in ji gwamnatin mu ta tarayya. Yaƙi mu kai da rashin
To mai sauraro, barkamu da dawowa. Shirin Barka da Hantsi da yake zuwa maka daga Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuke ji a wannan safiya dai shirin ya karɓi bakuncin shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA reshen jihar Kano, Isa Likita Muhammad FSI. Muna kuma tattaunawa ne domin jin irin sakamako na sabbin matakai da ya ɗauka tun lokacin da ya fara jagorancin wannan hukuma a jihar Kano zuwa yanzu, akalla watanni 7 kenan ko 8 tun daga lokacin da muka karɓi bakuncinsa a wancan lokaci. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, ka yi mana bayani na irin matakai da kuke ɗauka da haɗin kai na wasu daga cikin ma 'yan kasuwa ko ƙungiyar 'yan kasuwa da suke ƙara taimakawa cin nasarorin da duka zayyana cewar kun samu domin wayar da kai da kuma matakai na daƙile masu su kansu shigo da ire-iren waɗannan miyagun ƙwayoyi. A wancan lokaci da muka karɓi bakuncin ka, akwai tambayoyi da har masu sauraro ma sun yi da suke da alaƙa da Haɗin kai su kuma na al'ummar gari da za su bayar domin cin nasarar ayyukanku. Ana zargi a wancan lokaci ma kuma an yi zargi cewar har cikin matan aure akwai waɗanda ake haɗa kai da su suna ɓoye miyagun ƙwayoyi a gidajensu ko tabar wiwi da sauran abubuwa masu kama da wannan a cikin gida. A wancan lokaci ka bayar da ansa cewar za ku ɗauki mataki domin maganin irin wannan matsala. Me ka yi zuwa yanzu akan haka?
Alhamdulillah, ba ma abu ne wanda mutum zai ce yana ɓoye ba yanzu. In ka lura, wallahi yadda nake maka magana yanzu, akwai mutane da yawa waɗanda muka kama waɗanda ke safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin gida zuwa gida a nan Kano, musamman mata waɗanda suke ɓoyewa a cewa a hajoji. To yawanci abin da muka yi shine muka samu bayani na sirri irin haka, sai mu yi abin da ake kira stop and search. Ba za mu nuna kamar cewa ga wadda muke bi ba, a'a, za mu je hanyar da take bi, shi za mu kafa kamar sanke ko wani abu wanda za mu tsaye da mutane.
A kafa shinge.
Yawwa, to idan ta biyo, mun san dai ita muke bi, tana zuwa sai mu tsaye da ita cewa je ai tsaya mu gani menene menene. To yawanci mun kama mata sun kai guda 5 waɗanda ke sai da ƙwaya game da hajarsu yanzu haka magana ga da nake maka. To saboda haka wannan ya kawo ragowa. Ina jin ko sun ji labari ne ko ne, kasan in aka ce gani gawa ne ya isa tsoron Allah. To saura sun yi kansu kiyamun laili, yanzu abin ya ragu sosai. To sai dai har yanzu akwai sauran waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, kuma mu mun yunkura ƙwarai, muna kudurin cewa duk wanda ke yi, in dai ba mu kama shi yanzu ba, gobe muna kama shi in Allah ya yarda. Yawa.
To a cikin ma'aikatan ku akwai mata ne waɗanda watakila za su riƙa shiga har zuwa irin waɗannan gidaje da ake zargin wasu matan suna ajiye irin waɗannan abubuwa ko suna ɓoye wasu manyan dilolinsu?
Eh to, duk bayanin da zan faɗa maka yanzu, ai ba a cin gari sai da ɗan gari. NDLEA tana da doka, namiji ba zai binciki mace ba, mace ba za ta binciki namiji ba, saboda akwai sassan jikin namiji ko mace wanda a jinsin da yake ba wannan ba ba zai iya tabawa ba. To yawanci an gano cewa mata suna ɓoyewa, maza ma suna ɓoyewa a wa'annan sassan wa'anda mu wasu ba za su iya tabawa ba. To in namiji ne dole sai namiji. So muna da mata waɗanda suke aiki tare da mu, waɗanda suke officers namu. Sannan muna da waɗanda muke haɗa kai da su mata, waɗanda in muna so mu yi wani aiki, su ba officers namu ba ne, amma su muna aiki tare da su as informants. Sai su je su binciko muna, mu muna biyan su, su binciko muna, sai sun gane ga abin da ke faruwa, sai su ce muna ga wuri kaza, lokaci kaza, to sai mu je tare da matan mu, sai mu shiga wuri. Saboda yawancin waɗanda muke aiki tare da su din mutane ne waɗanda al'umma ta riga ta yarda da su, community nan ta yarda da su, to ta su muke samu mai penetrating community.
To a ɓangare guda kuma har wayo dai akwai zargi da ake yi na haɗa kai da wasu daga cikin su kansu ma'aikatanka, a riƙa ko in za a ma je a kai samame gurin masu aikata irin waɗannan laifuffuka, sai su kirawo su a waya su sanar da su ku yi gudu ga mu nan mun. To ire-iren waɗannan abubuwa, kamar ma'ana dai akwai waɗanda suna ƙoƙarin su kassara ƙoƙarin da kuke yi na yaƙi da waɗannan miyagun ƙwayoyi a cikin kuma ma'aikatan naku.
Haka ne.
Irin wannan zargi ya kai da shi, kuma wannan mataki ka ɗauka shi kuma?
Eh to, in dai dama akwai zargi irin wannan, ba zan ce a'a ba, saboda idan duk inda ka samu mutum biyu ko uku sun haɗu, to dole ka samu cewa akwai wani cikinsu wanda ra'ayin shi ba zai je daidai da na sauran mutane ba. Ko Allah Ubangiji da ya yi mu, shi yasa ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna, ya bayyana dokoki ga yadda ya kamata mutum ya yi rayuwar shi, ga abubuwan da ya kamata yi. To amma duk da haka Allah fa shi ya baka numfashi, ya baka rai, ya baka komi, amma ya kafa dokoki. Kai da ka samu wannan abun a fayu, ka fito dan adam, ka tabbata kuma mutuwa za ka yi. Yadda ya ce dole makoma na gare shi, yana nan yana jiran ka. Ka gane abin da nake nufi?
Na'am.
Yawwa, ya ce duk da haka mutane suna karya dokar Ubangiji, balle daɗa ta mutum.
Amma duk da haka wata karya dokar
So saboda haka mu ba za mu ce babu ɓata gari ba, amma mu kanmu mun ɗauki matakai waɗanda dole ne mu tabbatar cewa waɗanda suke ɓata gari cikinmu an gano su.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu, mutum nawa ka samu daga ma'aikatan naka masu irin waɗannan?
Ba zan ce ban samu wani ba, an samu mutum biyu waɗanda suka yi da wannan abun nan ne, kuma yanzu haka an riga an tura report a kansu, waɗanda ni kuma daga nan na riga na fitar da su daga nan cikin garin Kano, na kai su inda ba za su ma samu access ga waɗanda suke da ba, saboda akwai wani wanda aka kama ya je an sa kuɗi hannun waɗanda muke bincike mu aka kama shi. Da aka kama shi, sai aka kawo report gare ni. Instantly ina confronting nashi, na sa aka yi bincike shi, sannan sai na fitar da shi daga Kano, saboda ba ni da hurumi in kori mutum aiki directly, especially in senior officer ne, sai an zauna, akwai process wanda za a bi da shi, a yi mai trial da sauransu. To idan aka riga aka gama trial din, to ina da hurumi in sa hannu, aka gama komi na shi, sa hannu ce an kore shi aiki. To amma ina da hurumi ni as commander ɗauke shi daga inda yake yanzu in kai shi wasu. So wayannan mutum biyu din suna under trial yanzu haka. Guda dan wuri na ne, guda kuma ba directly under my command yake ba, amma duk da haka da yake dan NDLEA ne, yana karkashi na, still su process din sun bi hanya. So yanzu haka babu ɗaya daga cikin su wanda yake aiki inda ya kamata yake. So na cire su saboda kar su samu ma access ga mutane ko su interfering da investigation da ake yi a kansu.
To da yake cikin ma'aikatan naka dole ai ba za a rasa kuma na kirki waɗanda suke taimakawa nasarar.
To na yarda da magana ka, saboda idan aka bugi jaki, goma a koma kuma a bugi taiki. Kada a rinka bugun jaki kowane lokaci har ya kai ga faɗuwa. To gaskiya ina alfahari ƙwarai da officers ɗina, musamman waɗanda suke can Kwanar Dawaki, waɗanda Yawwa, daga Zaria zuwa Kano ba.
Kan babban titi kenan na Zaria.
To wannan hanyar da kuma waɗanda suke can hanyar fita zuwa Wudil. Hanyar fita zuwa Wudil. Wannan ita ce babban hanyar ta Maiduguri da sauran.
Titin Maiduguri.
Yawa, to yawanci tun da muka gane cewa safarar miyagun ƙwayoyi yawanci takan biyo ta hanyar motoci ne, to ƙwarai muka sa jami'ai masu hazaƙa, kuma sai da na tattance mutane na sai to su zauna mini wurin nan su rinka lura da abubuwan da ake kawowa. Yanzu haka yawancin arrest ɗin da muke yi ta nan ne muke yin su. Mutane ne waɗanda ina alfahari da su ƙwarai, waɗanda na yarda da su, na kuma ba da nawa trust na cewa babu in dai suna bisa hanya, to da wuya wani abu ya wuce wanda ba su sani ba.
Kuma babu zargi akan wasu daga cikinsu na a haɗa kai da su ɗin a shige da wani abu mara kyau?
Wato kowa ya sani aiki da ni yana da wahala, yana da daɗi, saboda ni nawa ina da principles ina na rayuwa. Duk wanda yake ofisa na ya sani cewa idan ka yi mara kyau, don ka yi 10 masu kyau ka yi mara kyau ɗaya, bai hana ni in hukunta ka ba. Amma kana iya 10 masu kyau kowanne ni kuma ina yaba ka kansu, kuma an tabbatar da cewa ka samu yabo. A ta nan ne ma yanzu haka cikin yabon da nake ce maka mun samu so biyu, har yara wajen guda shida na sa an yi musu promotion, wanda yanzu sun yi mates nasu saboda aikin da suke yi.
Ba an ƙara daga likafarsu.
Yawwa, to kaga promotion yakan zo da kuɗi da kuma rank, wanda da kake ganin kamar shi senior ka ne, saboda hazaƙarka kaga dole yanzu idan kuka haɗu da shi, marmakon ka sara mashi, kila sai ya sara maka saboda wannan abun da ka samu na promotion ne. Wanda kuke mates da su kuma dole yanzu ka shiga gaban su. So ta haka ne yara ke samun motivation. Ni kaina na samu commendation wajen guda biyar tun da na shigo aikin nan.
Lambar yabo.
Lambar yabo. A wannan zamana na commander na samu guda biyu. Yanzu cikin wata 5 inda na yi a nan Kano na samu yabo guda biyu. To da yake yanzu na kai matakin da ba za a iya promoting dina ba a gaba haka.
Ka gama ƙurewa.
A'a, ban kure ba dai, kai dai na dai kai matakin da ba za a iya ɗaga ni gaba haka ba, because da an ɗaga ni gaba yanzu dole in bar Kano.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi? To so ko da an ɗaga ni ba za a fitar yanzu ba. To dole dai, because in aka ɗaga ni yanzu to.
To dole na bar Kano State Command kuma. To shine dole yanzu dai ana nan an aje, kamar yadda ake cewa inna rabbaka labil mirsad, cewa ana nan ana jira na a madakata sai na taho.
To, ta ɓangaren abin da ya shafi gudanar da aikin ƙarƙashin ita wannan hukuma ta kudai. Can baya baya, musamman shugabanni da suka gabace ka, akwai bayanai na ƙarancin kayan aiki daga gwamnati wurin baku haɗin kai ku ci gaba da tafi da aikin ku da kayan aiki ingantattu da irin su motoci na yin aiki da yin sintiri da sauransu.
To, gwamnati ta kasu kashi biyu. Gaskiya gwamnatin jihar Kano tana tallafa mana ƙwarai da gaske, saboda shi gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya na ba mu goyon baya 100% ga ayyukan da muke, kuma dole ne mu faɗi mu yaba mashi. Na farko, lokacin da shugabanmu ya zo, shi gwamna ya alkawali zai ba mu wajen 25 hectares na land saboda a gina bariki muna already. To banda haka, yanzu haka magana ga da nike maka, ana nan ana screening masu sha'awar contesting a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To gwamna ya kira ni ya ce ga yanan zai an turo mutane, an turo mutum sun yi 60 yanzu. Yanzu haka magana da nike, Allah Allah nike mu gama program ɗin nan, don akwai mutane, manyan mutane waɗanda za su zo a yi musu screening, waɗanda ya kamata ni ya kamata in marabce su a zuwa hukumar da kaina. Mutanen nan sun fara zuwa tun shekaran jiya, ana nan ana musu screening. Har ma shi shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa jiya, na jihar Kano, ya zo office jiya, an yi mashi screening, kuma alhamdulillahi komai ya tafi daidai. To abin da nake nufi a nan shine wannan A wannan ba zan gaya maka ba, wannan saboda sirri ne tsakanina da gwamnati.
Sakamako ya gwada bashi da matsalar?
Ni dai na ce maka komai ya tafi daidai, ba zan ce ma ya tafi yadda.
Wato nan gaba duk waɗanda za a tantance su ma, in an samu sakamako ko da akwai matsala, ba za ka iya fitowa ka
Ba zan faɗa maka ba, sai dai in aika ma wanda ya turo su, gwamna kenan, in ce ko jam'iyya, in ce ga abin da aka samu. To amma dai zan ce maka alhamdulillah komai na tafiya daidai, abin da zan faɗa maka kenan. To a yanzu ma yau haka.
To daga ɓangaren gwamnatin tarayya, tunda hukumar ita gwamnatin tarayya ce.
Saurara dai, ina Ka bi ni a hankali ɗan'uwa. To ba komi wata rana ma yi, amma abin da ya kamata a faɗi dole a faɗi, saboda gwamnatin jihar ta tallafa muna da motoci da kuma ta kuma kafa wata cibiya da ake kira Joint Task Force, tana kuma ba da kuɗi saboda gudanar da ayyukan hukuma a na wannan Joint Task Force.
Ba mu da lokaci sosai ne za mu ɗau sakonnin masu
Shi ya sa muka samu ragowa ta shaye-shaye a jihar Kano. Ta Kano ta taso daga lamba ta 1 ta dawo wajen lamba ta 8.
Aka samu raguwar
Yawwa, to kaga dole ne a faɗi wannan. To daga ɓangaren mu kuma a federal government, yanzu haka an yi recruitment wajen yara 3,000 sun yi passing out from the academy sati 3 da suka wuce. Wannan sati mai zuwa an yi posting mini yara sun kai guda 40 ko 50 yanzu a nan jihar Kano. To kaga ai aiki ya bunƙasa. So saboda haka za mu sake samun mutane, ba mu da sauran karanci na mutane. Kayan aiki kuma in Allah yadda ba zai kai wata 3 ko 4 ba yanzu za a samu muna kayan aiki isassu, saboda wanda duk ya la'akari da budget na 2022 da aka yi yanzu ya sani cewa NDLEA bata taɓa samun budget provision kamar irin wanda muka samu a wannan Amin.
Ta Allah ya ba da iko. Bari mu ɗauki sakonnin masu sauraro ɗin. Nura, akwai tambayoyi?
To ga wani daga Bacirawa ya ce, ina wa shugaban NDLEA barka da zuwa. Ina kira da shugaban da Allah ya taimaka mana a ɓangaren mu na Bacirawa, mayankar Bacirawa, kwanar Ungogo. Masu sai da ƙwaya da wiwi sun dame mu. Mun yi kara ga 'yan sanda amma abin ya shira. Dan Allah ya taimaka mana dan wajen Ungogo, kwanar Ungogo kenan, Bacirawa.
To babu illa. Abin da nake so in bayyana a nan shine zan ba da lamba ta. Don Allah shi mai wannan korafin ina so ya kira lamba ta. Lamba ta ita ce kamar haka. 080 330 50 644. Zan maimaita: 080 330 50 644 shi ne lambata. A kira ni kai tsaye da Turanci, wanda kamar bai gane ba da Hausa, da yake Hausar tawa ba ƙarfi take da ba.
080 330 50 644. Ita ce lambata. Sai a kira ni kai tsaye, amma ba yanzu ba, don Allah a bari sai in an gama program. Ina gidan rediyo yanzu, don Allah ko an kira ba zan ansa ba.
Dama a gidan rediyon suke ji.
Yau wato a
Ko da ba shi wannan mai korafi ba, duk wanda yake da wani koke in ya kira kai tsaye.
ke wani koke ko information irin wannan ya bayar.
Na'am.
To abin da nake so, idan aka bayani wannan bayani, zan haɗa ka da wani ofisa na wanda na yarda da shi. Ni kuma ba wai na san gari ne sosai ba, shi yasa nikan haɗa mutane da officers ɗina waɗanda na yarda da su, su yi magana da mutum saboda a samu a taimaka muna mu gudu tare mu tsira tare.
To Allah ya ba da iko. Sako na gaba, Nura.
To da yake cewa barka da wani lokaci, wani hanya kungiyoyi masu zaman kansu za su bi wajen ganin sun yi aiki da ku tare wajen yakar wannan ɗabi'a ta shaye-shaye? Sako daga Munir Excellency.
To babu illa, shi Malam Manir, abin da ya kamata ƙungiyar ka mai zaman kanta ta
Na'am.
Bani. Kungiyar ka mai zaman kanta sai ta zo hukumar NDLEA office namu na Airport Road. In suka zo za mu nuna maka yadda za ka bi ka yi rijista da mu saboda ku ci gaba da aiki da mu. Muna da kungiyoyi masu zaman kansu da yawa waɗanda muke aiki da su, amma sai ka yi rijista da mu kafin mu iya aiki da kai, saboda akwai wasu kan laba ne ga karsana a ce a harbi menene ne, ka san na yadda nake cewa.
A fake da guzuma a harbi karsana.
To daɗa to Hausa tawa
Sai an tantance dai kun tabbatar da sahihancin ƙungiya kafin ku aiki da ita.
yawa, to abin da nake nufi kenan.
Na'am. To sako na gaba, Nura.
Wani ce wai to ta yaya kuke gane a fuska mutum yana ta'ammali da ƙwaya ne? Ta hagu lokacin in kuka tare mota kawai sai ku ga mutum sai ku fito da shi ku ce kuna zargin sa, ta yaya za ku gane, kuke ganewa a haka?
Eh. To mu manyu ne na ƙwaya, amma saboda maye shi kanshi sai ya koya. To mu mun koya sosai, mun gane a hukunce. Kamar yanzu ni kaina yadda nike nan, na yi zama kwamandan inda ake horar da masu shiga aikin nan, sai a ɗauko mutum daga street kurun a yi training nashi ya zama NDLEA officer. To na yi zama commandant na training school na Afirka ma gaba ɗaya, ba wai nan Najeriya kurun ba. To saboda haka dole ne muna da yadda muke sani ga huskan mutum da kuma duba mutum kurun yanayin shi, muna iya gane cewa yana shan ƙwaya ko baya sha. To amma training ne, ba wani abu ba ne. Duk abun da aka ce ana ba da horo a kan shi, to idan ka samu wannan horon sannan da years na experience naka, kana iya duba mutum kurun ka ce wannan lallai ba zato da muna sa kyakkyawan zato cewa wani yana yi. So yawan
Wata tambaya mai kama da wannan daga shafinmu na Facebook, wai kamar kuna da wata kwarewa ko kuma ilimi ne na kuma kun taɓa aikata irin waɗannan amfani da waɗannan miya, wai yana ganin kamar wasu daga cikin ma'aikatan ku su ma yanayin kamanninsu sun zama kamar irin daidai da waɗanda suke zargi.
To
Me ya janyo ake samun irin wannan arashi?
a'a, mu ba ma abun nan, sai dai akwai abun da muke kira undercover operation. Wanda ke undercover operation, eh, ba dole ne sai ya sade da mutane.
Samame na ƙarƙashin ƙasa haka.
Wani lokaci ma za a sa dole sai ka sha da mutane kafin su samu yadda da kai, ka yi penetrating inner circle din. So irin wa'annan mutanen mu ba za ku ma sani ba, ba kowane officer ya sani ba. A nan command din officers ɗina da ke wannan ɓangaren yin wannan abin, ni ɗai na san su, babu wani wanda ya san su banda ni. Kuma officers ne namu waɗanda suna nan mun tura su ga abin da ya kamata su yi. Ka gan su sai su zauna da mutane, ba za ka ma san cewa jami'in tsaro ne ba, saboda bai dai zuwa office, bai zuwa ko ina, banda wannan binciken ba abin da yake yi.
Sun ɓadda kama suna ci gaba da yin bincike, suna ba ku bayanan sirri.
Ye suna suke ba mu bayanai su, kuma officers namu ne.
Na'am.
So dole ne zaka amma waɗanda suke ganin kamar suna gani a hanya ko a wani abun nan haka, babu, saboda yanzu magana ga da nike maka, mu a NDLEA ana yi muna on the spot test, cewa mutum zai shigo kurun a zo a ce to yau a ruhe office gaba ɗaya, sai an yi testing kowa a san wayanda ke sha da wayanda ba su sha.
Kuma in kuka samu daga cikin ma'aikatan ku wasu suna sha, ana musu hukunci ne?
Sai a hukunta da su ƙwarai ko.
Na'am.
Muna da provisions na haka. Akwai abin da ake kira internal affairs cikin office namu, wanda wannan internal affairs din ba ruwansu da na mutanen waje. NDLEA officers su police ne na NDLEA.
Na'am.
Eh, yaran NDLEA kurun suke kamawa.
Na'am. To kuma akalla ka kama daga cikin yaranka daga zuwanka zuwa yanzu waɗanda su ma suna ta'amali da waɗannan?
Ba hurumi na ba ne ni.
Ni commander ne. Internal affairs sukan zo daga headquarters ne, in suka yi testing yadda ba za su gaya ma kowa, sai dai a inviting yaran, sai dai in ji cewa an samu wani da laifi.
Na'am, kuma ka ji labarin an yi hakan din.
Haka.
Masu sauraro, a yi mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ƙare. Godiya ga shugaban hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, wato Isa Likita Muhammad FSI. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Na gode ƙwarai, ina duban hanya cewa a yi inviting ina in sake zuwa wannan program din, saboda akwai abubuwa da yawa da mu
da ba a kai ga tattaunawa ba. To insha Allah, Allah ya ba mu iko na gaba.
Na gode ƙwarai.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki kamar kullum, da dukkanin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello, da injiniyoyinmu Abraham Hamisu na Madina, Solomon Afolayan, da irin su Adamu Rabiu, Ibrahim Isa dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a. Mita 99.5.